Ita ma laya nau'i ce. Annawul awwal min at-tama'im, nau'i na farko na layu, ma kana min al-Qur'an, layar da an kai da Qur'ani zalla. Wata sura ce daga cikin surori aka rubuta, ko wasu surori, ko wasu ayoyi, ko wasu hizanni da ka buɗe zaka ga Qur'ani ne zalla daga farko har ƙarshe, kila ayatul kursi ko kul huwa da falaki da nasi misali wani. Sai malam ya ce bi an abin nan bi an yaktuba ayatin min al-Qur'an, shine mutum ya karanta wasu ayoyi na Al-Qur'ani, aw min asma'illahi wa sifati, ko mutum ya rubuta wasu sunaye da sifofi daga cikin sunaye da sifofin Allah, wa yu'allikaha, sai mutum ya saka su ko ya rataya su, lil istishfa'i biha, domin neman waraka da waɗannan layu da aka yi da ayoyin Qur'ani ko da wasu sunaye da sifofi na Allah. Kaji nau'i na farko, mala ya ce to fa hadha naw'u qad ikhtalafa fihi ulama fi hukmi ta'liqihi ala qawlayn. Mala ya ce to wannan nau'i na laya, layar da aka yi da sunayen Allah da sifofin shi ko Qur'ani zalla, ya ce hakika malamai sun yi saɓani a cikin hukuncin rataya abin a cikin hukuncin rataya irin wannan laya ala qawlaini, bisa maganganu. Ka kula, laya Qur'ani zalla, ayoyin Qur'ani, ba kowace irin laya ba, laya ayoyin Qur'ani zalla ko sunayen Allah da sifofin shi. Ƙari wanda malam bai kawo ba, laya da ya hankuri za a ga wasu wata addu'a ce a cikin ko addu'o'i da suka zo a ingantattun hadisan manzon Allah. To irin wannan malam ya ce to malamai sun yi saɓani dangane da rataya ko saka irin wannan laya. Saɓani maganganu guda biyar ce. Alƙawul awwal aljawaz, magana ta farko daga cikin maganganun malamai shine halacci. Wasu malamai sun ce irin wannan layar ta halatta a rataya ko a sarƙafa. Wa huwa qawlu Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Malai ya ce wannan ita ce magana Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya kare yarda da su. Wa huwa zahiru ma ruwiya an Aisha, kuma shine zahirin abin da aka rawaito daga Aisha radiyallahu anha. Wa bihi qala Abu Ja'far al-Baqir, kuma da wannan ne baban Ja'far al-Baqir, ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa. Kaga an samu sahabbai biyu da kuma tabi'i guda ko yawa. To wa Ahmad abin nan wa Ahmad abin nan wa Ahmad bin Hanbal fi riwayatin an, da kuma Imam Ahmad bin Hanbal a cikin wata riwaya tashi, yana da riwayoyi biyu. A cikin wata riwaya tashi, kaga cikin al'aimatul arba'a, kaga ka samu Imam Ahmad bin Hanbal a wata riwaya tashi. To wa'annan sahabbai biyu da tabi'i guda da jagora daga cikin jagororin musulunci guda sun tafi akan suka ce laya ta Qur'ani zalla ko sunayen Allah ko sifofin shi ko layar da aka rubuta addu'o'in da suka zuwa ingantaccen hadisin manzon Allah, sun ce jaiz, ta halatta. Ta halatta ana iya sarkafa ma yara ko mutum ya sarkafa namiji ko mace. Sai malam ya ce wa hamalu hadithan warida fil man'i min ta'liqi tama'im ala tama'im allati fiha shirkun. Sai suka ɗauki wannan hadisin wanda ya zo a cikin hani dangane da sarkafa layu, abin nan min ta'liqi tama'im, na sarkafa layu ala tama'im allati fiha shirk, suka ce a hanin shine layu da suke akwai shirka cikin su. Mun ji abin ko? Ai kaga muna da hadisin Abdullahi dan Mas'ud, gashi nan kasan malaka wanda annabi ya ce inna ruqa wat tama'imu wat tiwala shirkun. Da sai suka ce wannan tama'im din da annabi ya ce shirkun, su waɗannan da muka ji mata ce sun ce halal ne, sai suka ce eh, layun da yake na shirka ne, ba Qur'ani ba. Sai suka ce hadisin abin da yake magana akai kenan. Alƙawar tsani, magana ta biyu daga cikin maganganun malamai dangane da laya ta Qur'ani zalla ko sunayen Allah da sifofin shi zalla ko layar da aka yi da addu'o'i da suka zuwa ingantattun hadisan manzon Allah, To magana ta biyu suka ce almanu min zalik. Magana ta biyu wasu malamai suka ce an yi hani daga wannan laya kowace iri ba a yi, kowace iri shirka ce da Allah. Kaji magana ta biyu ko? Wa huwa, to su a wannan magana, wa huwa qawlu ibn Mas'ud wa ibn Abbas wa ibn Abbas. Wannan ita ce magana Abdullahi ibn Mas'ud da Abdullahi ibn Abbas. Kaga nan ma ga sahabbai guda biyu kuma da kai a ilimi su ma. Yace wa huwa zahiru qawli Huzaifa, kaga sahabi na uku, kuma shine zahirin maganar Huzaifa wa Uqba bin Amir da kuma Uqba dan Amir. Uku kaji uku kuma ko? To sannan wa ibn Ukaym da kuma dan Ukaym daga cikin magabata. Wa bihi kana jama'atun min at-tabi'ina, kuma wannan ita ce maganar da wasu mutane daga cikin tabi'ai suka faɗa. Minhum ashabu ibn Mas'ud, daga cikin su akwai almajiran Abdullahi ibn Mas'ud. Nan sahabbai huɗu da kuma tabi'ai daga cikin almajiran Abdullahi ibn Mas'ud. To sannan wa Ahmad fi riwayatin ikhtaraha kathirun min ashabi, da Imam Ahmad da mutum ya ce fa fi riwayatin la, to ga wata riwaya ta biyu Imam Ahmad kuma da magana ta kai la ya kauce ne mutane. To wannan din fi riwayatin ikhtaraha kathirun min ashabi, a cikin wata riwaya wadda zai yawa daga cikin ɗalibai ne almajirai ne ita suka zaba, ba wancan ta farko ba. Kaga fi riwayatin ikhtaraha kathirun min ashabi wa jazama biha al-mutaakhirun, malaman da suka biyo ƙarshe suka zo daga baya, to su kan sun riga sun yanke hukunci akan haka cewa ai haka la la kowace iri ba ta halatta. Kaji ko? Amma magana farko malaman da suka zo daga baya ba a ce sun yanke cewa ya ne. Amma a nan kaji malamai sun fi yawa, sahabbai ma sun fi yawa. To missa suka yanke akan wannan, ya ce wa tajju bima rawahu Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, sun kafa hujja, sun kafa dalili da abin da Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito. Qala, dan Mas'ud yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa inna ruqa wa tama'im wa tiwala shirkun. Inna ruqa, lalle ruqya, wa tama'im da layi, wa tiwala da abin da mace ke yi don namiji ya so ta, da abin da namiji ke yi don mace ta so shi, shine tiwala. Maganin tsoho, maganin farin jini. Mun karanta irin nuru da ba mujaddadi ya faɗa, duk wanda ta kuskura ta yi wani ɗa namiji magani ya so ta, ta ya so ta ko bai so ta. Duk wanda ya kuskura ya wata ɗiya mace magani don ta so shi, an tashi. Kayi aya kai da Allah shi kenan. Nura ba mujaddadi ya faɗa, mun karanta ne. To ka gani shi ne na wani tiwala, shi ake nufi da tiwala. Duk abin da mace wai za ta je ta yi wani miji ya so ta, ko wani jini da ake cewa, ko wani miji namiji ya yi mace kaza, wani ma mace ba ta so dai sai a ce bai magani ya kafe ta. Wata da ta shigo gida ba ta wani ana ka kafe aljanna. A wannan mai fitsari da kashi da jinin haya ya ka morewa kenan gidan duniya. Abadan da ka mutu an tashi. Yadda Fir'auna bai fita wuta ba ka fita wuta. Sai in ka ce ka fita wuta ka mashi aka kana wasu. Ba yi. Ka subhanallah. Kai yanzu da dama iyayen mata sun ɗauki ba ma samun miji ba sai da maganin farin jini. Wasu sun ɗauki yana da ɗan mace ko 10 ko kaza ba ka samun nasara sai ka je a yi ma magani. Da me amfanin ka aure da ba ta son ka? Ita batun ka je a yi ma shirka ba ta son ka, dole babanta ce sai ta aure ka ko mamanta ko wani wanta ko wanta ko kai ba me amfanin auren ta? In dai ka san da kanka ce me amfanin auren ta? Zan gode ma baba, amma dai aure. Ko an zo ɗaurin aure an taru sai ka gano babanta ka son ka ba ta son ka, ka tada hannu ka a bari ko ya wuce. Ba a yi. Ka gode ma uban da komai da mamanta dukkan musu godiya, kuma ku ci gaba da mutunci, amma dai ba zan aure ta ba don ba da ku zan zama aure ba, ita zan zama.
Ba ta so ne ba. To me amfanin uba ɗaya ya ɗaure ma gindi ka aure ɗiya ce ba ta son ka, bale ka je ka yi a yaga na Allah? Me amfanin wannan? Ka bari addinin ka, ka lalata tsakaninka da Ubangiji, lahira ka ta lalace. Shi ke. Da suka ce ga abin da Abdullahi bin Mas'ud ya rawaito. To mu lura, ai kun lura cikin hadisin nan, ruwaya Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah da Hakim, kaga ai na farko an ce inna ruqa ko? Kaga zahiri sa gaba kenan har da ruqya ma mece ce? Shirka ce. To sai aka samu hadisai da suka yi istisna'i, suka toge, suka yi bayani ruqyar da yake ba shirka cikin ta, kamar da muka karanta hadisi baya ko. Annabi ya faɗa ce duk ruqyar da yake ba shirka cikin ta ba ne, kamar da su wancan sahabbai suka je suka gaya. Sannan kamar yadda waɗannan suka yi masarkin nan, hakimin ƙauyen nan, ruqya da suratul Fatiha don harbin kunama an ka ba su cikin dabbobi, annabi ya ce ya yi, shi ma a yi wani abu ci. Sannan shi ma kaga yana yi, ya yi umarni a yi, kuma ya halatta. Mun ji wannan. Kaga kenan ruƙuyar da adda shirka ciki, wanda ake neman tsari da taimako da agaji da wani Allah, aljannu ne, mala'iku ne, annabawa ne, salihan bayi ne, ita ake magana. Kaga ita ruƙuya karon farko da ta zo, kaga an samu hadisan da sun kai sun ka toge sun ka raba cewa kala biyu ne. Akwai wanda a shirka, akwai wanda a mai halattata. To kaji abin da yake da ruƙuya. To sannan wat tama'im da layu. To su ko layu nan kaga shi ne muke magana. Kaga sabanin da malamai suke da malam yabo. To ƙarshe sai kawo hadisi. To nan za a gane waɗanda suka ce ba a yi ko ta laya da su, don su tama'im layu babu wanda annabi ya halatta. Yanzu gaban mu nan kafin mu zauna ai mun karanta annabi ga hadisai ya halatta wasu nau'in ruqya ko laya ba babu. Ka faɗa ma kowane malami duniya ya kawo ma hadisi da annabi ya halatta laya. Bayan ya ce wata ma inda aka samu ya ga wani da laya ya ƙyale, ko shi da kai ne ya ce a yi laya, ko shi da kai ne ya yi, shi ba a samu. Don haka kaga ba abin da ya toge layu, amma ruqya mun samu abin da ya yi ya toge su, don ruqya ta zama ba shi ta ciki, ta ayoyin Qur'ani, sunayen Allah, sifofin shi, addu'o'i da suka zo ingantattun hadisan manzon Allah. To sannan wa tiwala, shi ma tiwala ba abin da ya toge. Maganin farin jini, a yau mace magani, wane ya so ta, har cewa suke a kira mata wane, haka suke matan da suka goge ga zuwa wurin bokaye. Ya aka yi a ce, to Allah ya taimaki malam, wane muke so a kira mana dan gidan wane don ya ji kaya. Haka suke yi, an same ka, ba ka da tauhidi da aƙida ƙwarai, kuma you are not well equipped da afkar na addini, safe, yamma, da abubuwan da shari'a ta ce Allah ba da kariya, sai dan sihiri sai dai ya halaka ba mata yi. Kai kan kariya sai dai ce kare ka ci ma wallahi. To in an same ka hannu sake za a kira ka ko za ka zo? A sai yadda aka yi. Ko gida ta zo ko mamanka ta ce kai, sai ta ce kai za ka yi. An ga fara matsala. Saboda hannu sake kake, a addini zero kake. So abin da ake yi. Kawai abin da ka sani magani, abincin da aka ci mai kyau ya gina jiki, ruwan da aka sha masu kyau, iskan da ake shaƙe. Baka san me ke ba zuciyarka da rayuwarka da kwakwalwarka kariya ba. Wasu haka suke yi. Ka gani? Allah ya tsare. To su biyu da laya da tiwala ba a samu wani hadisi da ya zo wata magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ta yi ne ta toge su ba. Ba a samu ba, annabi bai ce a layar da babu shirka cikin ta ba matsala. Ba a samu ya taɓa yin laya ba, ba a samu ya ce a yi laya ba, ba a samu ya ji labarin an yi laya ya ƙyale ba. Mun gane ko? Tiwala ma bai taɓa cewa mace ta yi wa mijinta magani ba. Abinda aka ce mace ta ba mijinta haƙoƙanta, haƙoƙan shi. Duk matar da ta san haƙoƙan mai gida tana ba shi, kuma ta iya mu'amala da miji, ta san meye aure, ta rinka tafiyar da rayuwar aure gidan miji da shari'a ta tsara, to miji zai so ki. Ba maganar kuɗi ba ne ko kyawu ko kaza, ba shi ba ne. Kyawu in ana zaune tafiya yake yi, ɗabi'u suke zama. Ɗabi'u suke zama. Ko an yi sihiri lalacewa yake, kuma bai tasiri sai da izinin Allah. Sannan da an kai inda lalace, kiyayya za ta dawo sabuwa. Duk aure da soyayya da yaro da mai gida da zaman su akan sihiri ne. Kasan mutane ma gaskiya, a aikin gwamnati ma za ka ga wani yi wa mai gida ne sihiri yake.
A kasuwanci ma yawan wani mai gida ne sihiri yake, duk abin da ya ce a bayan za a bashi, kuma duk abin da ya saida, abin da ya ba da shi ake, abin da duk ya ce shi ake. A noma, a kiwo, a siyasa, duk ana yin wannan. Wani duk da kasuwanci haka ne, sihiri zai sa a wani ya ce in bashi miliyan ya ce a bashi za a bashi. Wani sai ya ci bashi ya ce a sihiri a kuma wani baki har abada ba ka sake tambayar bashi. Yadda ya kafirci ne wuta kai kuma a tabbata ciki. To da duk sihiri ya walwale, auren da duk an kai da sihiri, ciya ciya za a kare. Yana walwalewa mai gidan sai ji kawai bai son wanci. Da mun bai son tun azal biki mai ba, sihiri na kaucewa. In duk kun haye su kuta sai kun rabu. Da mun bai son ki. Haka ne ita ma kai sihiri da ya walwale, ba ta ma kwana da kai ake. Kana kwanci tana zaune gida ta yi wannan. Ko ba ga yau ba ne kuka boda ba ta sai an buga mata ba da me faru. Wallahi gida na ya ce akwai wancan lafiya take, lafiya take. Da mun rashin lafiya aka sa mata sai aka kawo ta gida. To ta warke. Da shi ne masana shi yasa ta kake ganin aure da rana sai ka rasa me faru wai. Haka kawai wani a ce shi ne son wanci. Ayi ayi haɓaka ko da ya gaje ta zama su. Rana tsaka gari a ta sai duk wanda ya zo da uwar da uban da kakan ce ba ta gashi. Daman an kulle mata fuska ne an kasa ta ciki. To kaga wannan ba a ware. To ka ji abin da ya fitar da ruka ciki. Don haka kula da wannan hadisi. In baka kula ba da abin kuma karanto gabanin nan, wani magana zai ja ba ci ai ko wace ruka ya ba duk masu ruka ya bokaye ne, sai a ce don me annabi ya ce inna ruqa wata ma'ima wata wala ta shirkun. Sai ka yi ciki ta a banda ruka kan muna da hadisan da suka ware ta ita. Ruka da mun nau'i ce, akwai halattata akwai ta shirka. Laya ba ce ita mun yarda shirka ce ko wace iri, ita an magana mafi inganci mun yarda ba abin da ya ware ta. Illa dai fahimta wasu sahabbai biyu da wani tabi'i guda da kuma wani cikin a'imma su sun ce a to laya, ok, ana nufin wanda ba ta Qur'ani ba da kaza da kaza. Wannan fahimta su ce annabi bai ware ba. Sai aka samu wasu sahabban da tabi'ai da atba'u tabi'ai da a'immai gaba ɗaya su ko suna gefen da annabi ce kawai laya ba wace shirka ce. To kaje da ne yake. To wannan shi ne. Malam ya ce muna wati walatu, bari mu sa sai mu sa na ga lokaci da abin da zai kawo. Malam ya ce wati walatu, abin da ake ce wati wala, don kaga shi ba kwati dama da ruka da tamami, malam ya mana bayani su tun farkon bayan mun ji definitions nasu. To sai ce wati wala, abin da ake nufi da tiwala, shay'un yasna'unahu yaz'umuna annahu yuhabbibu al-mar'ata ila zawjiha war-rajula ila imra'atiha. Malam ya ce shay'un yasna'una, wani abu ne da masu yi ne suke yi, yaz'umuna annahu yuhabbibu al-mar'ata ila zawjiha, suna riya cewa wai abin yana sa so tsakanin mace da mijinta, wa rajula ila imra'atihi, yana sa so tsakanin miji da matar shi. Duk abin da a haka sashi da cikin tiwala, in ba da shari'a ta ce abu ne ga haƙoƙin miji mace ta bashi, ga yadda zaki mai gida ya so ki ga dabarun zaman aure, in ba su mace ta kula ba sa mai gida ya karkata gare ta ko menene, malamai sun ce tiwala ba wani an miki maganin farin jini, ba wani an tanke miki shi kai ya aure, aljanna ki ce an ka tanki ba ya kuma da dama iyayen mata a gaske sai in kaɗan wanda suka san addini. Wannan illa ce. Allah madaukakin sarki ya tsare. Mala ya ce to wa hadha qawl huwa sahih. Kun ji ko? Kun ji magana sanin ko? Ya ce wa hadha qawl, wannan magana ta cewa laya ko wace iri da ta Qur'ani da ba ita ba ita ce ingantatta. Sai ya ce li wujuhin thalatha, domin wasu fuskoki guda uku. Wannan za mu tsaya mun zo jibi sai mu ji su. Daga lokaci mun ta tura abin da ya yi ba, za mu ji har ƙarfe 8 to sai mu aje. Yanzu dai mun ji wannan magana ta biyu ta malamai da suka ce laya ko wace iri ce da ta Qur'ani da sunayen Allah da sifofin shi da addu'o'i da aka samu daga ingantattun hadisan Annabi, dai an yi laya da su shirka ne, ba daidai ba ne. Malam ya ce wa hadha al-qawl huwa sahih, wannan magana ita ce ingantatta. Don me? Ya ce li wujuhin thalatha, don wasu fuskoki guda uku. Za mu ji su jibi insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ka karanta.